Masoya, gani da ku a kamfanin Algaita don an tayo muku fashin baki a kan fim ɗin nan mai suna Kudan Kisa. Kudan Kisa shahararren kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu barbaɗan fassara suka fassara muku shi. Kudan Kisa labari ne akan wani gawarcaccen azzalumi mai raba tsakanin masoya biyu. Azzalimin ya yi iyayen shi don ya ga ta karɓi soyayyarsa, amma hakan ya ci tura, ya ga bata karɓi soyayyar tashi ba, ya yi ƙoƙari ya sheke mata masoyi don ya cimma burinsa na samun soyayyanta. Sai dai an yi ba a yi ba, ya yanka ta tashi, ya sheke shi ne don ya samu soyayyarta, amma hakan ya ci tura, bai samu soyayyanta cikin kwanciyar hankali ba. Sai dai jarumin naka, duk da azzalumin ya sheke shi, amma zuciyarsa bata mutu ba, tana nan a duniya tana bibiyar masoyiyar tashi. Bayan ɗan kwanaki da sheke jarumin, azzalumin yana tunanin ya ci bagas, sai gashi nan yana ta bibiyar yarinyar, yana so ya juya mata ra'ayinta don ta yi tunanin da babu gwara ba daɗi. Duk da jarumin naka ya zama shekakke, amma hakan bai sa zuciyarsa ta yi jinkiri ba. Maza ya zama kuruwa, ya fada akan wani kwan kudan zuma, ita kuma kudan zuma ta kawo masa agajin gaggawa, ta kyankyashe shi a matsayin ɗanta. Azzalumin yana tsaka da jin daɗinsa, kwatsam sai kudan zuma ya bayyana, ya addabi rayuwarsa, ya hana shi sakat a cikin duniyarsa. Wannan jarumi kudan zuma ya yi namijin ƙoƙari, ya daddage shi ma sai da ya ɗau fansa a kan wannan azzalumin, bai bar shi ya sakata da budurwarsa ba ko kuma ya yaudarar mata zuciya ba, sai da ya tabbata shi wannan azzalumi ya zama shekakke. Tabbas wannan kafce yana kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Kai da nemi kayataccen kafce na fim ɗin Kudan Kisa na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don morewa fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka don sanar da kai.